Irin waɗannan suna nan birjik. Malamai masu hikima suna faɗa cewa yana daga cikin laifuffuka da Allah maɗaukin sarki baya jinkirin su sai an tai lahira. Zalunci na cikin su. Ka zubar da jinin wani ba da haƙƙi, ma'ana ka zamo sanadiyyar mutuwar wani, ko kai ka je ka yi kisan da kanka, ko ka yi jinga da wasu su je su kashe wani, ko a tattauna da ka yadda za a je a kashe wani, ma'ana dai ya zamo da sa hannunka cikin sanadiyyar salwantar rayuwar wani, ko taɓa dukiyar wani, ko mutunci ne, ko makamancin wannan. To yana cikin laifukan da Allah maɗaukin sarki baya jinkirin su sai lahira. Ana sakan kama mutum tun nan duniya. Irin wannan zalunci da taɓa ma iyaye haƙƙi daga cikin haƙƙoƙansu, kuma tare da kana da ikon ba su haƙƙin nasu, amma ka ƙiya, to shi ma wannan yana daga ciki. Dan mutum na irin wannan, to yana haɗuwa da matsala. Na gaba, zina. Mutum ya rinka zina, yana ɓanna matan mutane da ɗiyan mutane da iyayen mutane, to yana cikin waɗannan, suna daga cikin abin da ake gaggauta sakayya a kansu tun nan duniya kamin a je ko'ina. Shi yasa kake ganin duk wanda ke irin wannan, yake zaluntar mutane, dukiya ya tara, ya yi fantara fantaran gidaje kamar hilayen ƙwallo, a tara gidaje nan da can da can da ko'ina, motoci birjik, mutum bai masan abin da yake yi da su ba. To ka rinka kallon ƙarshen irin waɗannan, ka ga yadda yake kasancewa. Duk wanda ya tara wannan ba hanya halattatta ba, kai ta dibin ƙarshen su ka gani yadda abin ke faruwa. Don mi? Allah yana gaggauta mayar da zaluncin ga waɗanda suke shi, yana gaggauta sakayya tun nan duniya. Haka ma ka ta kallon wanda suke saba ma iyayensu a haƙƙoƙan iyayensu wanda shari'a ta ce a basu, sun kai zaman doya da manja da iyayensu bisa ga haƙoƙinsu, ka lura da su sosai. Zaka tun ba a je ko ina ba, mutum shi ma zai samu ɗiyan da za su yi mai haka. Tun kamin ɗiya, warinka zai hana ka shakat a unguwa. Allah zai haɗa ka da wani warinka dukkan motsa zai hana ka shakat a rayuwarka, kuma ba za ka ga ci gaba ba. Zaka duk inda ka kulla sai ya banye, duk inda ka jona sai ya walwale. Saboda mi? Haƙƙin iyayenka da ke a kanka wanda shari'a ta ce ka bada, kuma kana da iko kana iya bada, ka ƙi bada. Wannan yana ciki. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Ko wani malami Gusau da muka yi karatu wurin shi 2001, ya ce muna wani lokaci da jika da ɗa da kaka sun ta yi daji aiki. Ana nan ana aikin daji, ko da kaka ya diba jika nai ya ɗauki ɗanai ya buge ƙasa ya haye bisa gare, ma'ana ɗa ya kadawa ubanai. Kakan ko da ya juya na jin rigima, sai ga jika ne ya kada ɗanai kuma ya hau sama ne. Ya nashi baki ne ya ce, "A kakka bugai ba shaka nan haka ne min da ya kasan ƙasa bai bugan ba." Ya ce, "Kyale shaka nan, kakka bugai, ni ma da ya kasan bai buge ni ba, kasan ɗaya ya yi." Kaga an samu sakamako tun ba ta yi ko ina. To wannan yana ciki. Haka nan zina take. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar duk wanda ya kuskure yana zina da ɗiyan mutane ko matan mutane ko iyayen mutane ko yanne ko kanne, baka tuba ba, ka rubuta ma kanka ka aje, ka hi aula dabara sai an zina da ɗiyarka wallahi. Ka hi tabbatun wai ka yi fensin gida ko gidan sama, in underground za ka yi ƙasa har ta bakwai, matarka kana zina da matan mutane, wallahi sai an zina da ita. Ka hi aula dabara sai an yi zina da ita, ko da cikin gidanka ne ko gidan ubanta ko a asibiti ko a kasuwa ko a hanya ko ina ne, sai an yi zina da ita. Ƙarya ne. Kana zina da kannan mutane da yannansu, baka tuba ba saboda tsoron Allah ka bari, duk dibarar da ka yi manaka sai an yi zina da su, sai an lalata su. Ƙarya kake, haka annabi ya faɗa. Kamata din ran haka ake yi. Wata rana wani sahabi ya zo wajen shi, matashi, ya ce, "Manzo Allah, na zo ne ka yi min izini in yi zina, ka bani dama in je in yi zina." Kawai sahabbai sun ka taso mai wannan kara aiki. Annabi ya ce, "Ku ƙyale shi." Ya ce, "Kana son a yi zina da mamarka?" Ya ce, "A'a." "Kana son a yi da ƙanwarka? Kana son a yi da yaka? Kana son a yi da ɗiyarka?" Ya ce, to ai wanda za ka yi zina da ita yanzu, ita ma haka take. Amma ɗiyar wani ko ƙanwar wani ko yar wani ko matar wani ko mamar wani. Ya ce, in dai ba ka son a yi da naka, to kada ka yi. To daga nan daɗa Sai ya tuba. To wayannan suna daga ciki. Allah maɗaukin sarki ya tsare. Wannan yana daga cikin.